Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Za mu je hukuncin da babbar kotun Turai ta yanke akan masu neman mafaka a nahiyar Turan. Za kuma mu ji daga bakin matan mayaƙan ƙungiyar IS waɗanda suka tsere yayin da ƙungiyar ta rasa ikon da take da shi a birnin Raqqa. To Hausawa dai kan ce Allah ɗaya gari banban. Za mu ga yadda a wata al'ada ake cashewa kafin a kai gawa zuwa makwancinta a ƙasar Ghana. Kotun ƙungiyar Tarayyar Turai ta zartar da hukuncin soma karɓar masu neman mafaka a ƙasar da suka soma taka kafarsu a Turai. A lokacin rikicin kwararar 'yan gudun hijira ta shekarar 2015 da 2016, mutane da dama na fatan isa Jamus da wasu ƙasashen inda suke da 'yan uwa, amma kuma aka yi maido da su. Hukuncin ka iya sanadiyar a tilasta masu neman mafakar komawa wasu ƙasashen, kamar yadda za ku ji a rahoton da Sadiya Umar ta haɗa mana.
Kan iyakar Austria da Slovenia a 2016 a ƙololuwar matsalar 'yan gudun hijira, an buɗe dukkanin kan iyakokin yankin yammacin Balkan. Dubban mutane sun nemi mafaka a Austria, haɗe da wasu mata 'yan uwan juna daga Afghanistan, Khadija da Zainab Jafari da kuma 'ya'yansu. To amma ba a ba matan 'yan uwa 'ya'yan Jafari mafaka kamar yadda aka ba wasu da yawa ba. Hukumomin Austria sun yanke shawarar cewa ya kamata a sake mayar da su Croatia, wurin da a farko suka shiga ƙungiyar Tarayyar Turai a ƙarƙashin dokar ƙungiyar Tarayyar Turai ta Dublin. A yanzu kuma Kotun Turai ta yanke hukuncin cewar ƙasashen sun yi daidai da suka yi haka, a wani hukuncin da ya baiwa mutane da yawa mamaki. Lauyoyi sun ce hukuncin zai iya shafar mutane da yawa da a halin yanzu suke jiran hukunci a kan matsayinsu na neman mafaka. Ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa shine Farzad Muhammadi daga Afghanistan. Ya je Austria ne a watan Fabrairun 2016, to amma a watan Nuwamba aka sake mayar da shi Croatia.
Na yi ƙoƙari matuƙa, na yi duk abin da zan iya yi, na yi ƙwallon ƙafa, ina yin kwas kan harshen Jamusanci. A makaranta ina cikin mawaƙan coci, kuma a lokacin da nake yin ganawa ta sun ce mun a'a, doka ce, dole ka koma, ba za ka zauna nan ba. Croatia na da wahala matuƙa, lokacin hunturu ne, kuma ba mu da barguna masu nagarta. A ko da yaushe akwai sanyi a ɗakunanmu.
A halin yanzu Farzad na Austria, to amma sakamakon wannan hukuncin kotun mai yiwuwa nan ba da jimawa ba ya sake kwashe kayansa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A Siriya kuwa, ana tsammanin dakarun Kurdawa da ke samun goyon bayan Amurka sun karɓe ikon kusan rabin birnin Raqqa, wanda shine birni na ƙarshe da ke hannun mayaƙan IS. Farmakin da aka kai ya janyo dubban mutane sun tsere wa birnin da suka hada da wasu daga cikin iyalan mayaƙan na IS. BBC ta hira da ɗaya daga cikinsu wacce ta tsere daga birnin kuma yanzu ake riƙe da ita a kewayensa. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Dukansu sun zo ne daga ɓangarori daban-daban na duniya da manufa ɗaya don su shiga ƙungiyar da ta yi ikirarin kafa daular Musulunci. Yanzu kuma sun tsere. Iman da mai gidanta sun bar Tunisia zuwa Raqqa, yankin da ƙungiyar IS take da ƙarfi.
Mun ga hotunan bidiyon ƙungiyar IS daga Siriya da saƙonnin farfagandar su. Mun ga suna amfani da shari'ar Musulunci, sai muka yi kwaɗayin zama a wajen.
Ta ce yana son ya zama mayaƙin ƙungiyar IS, ita kuma tana son yin cikakkiyar rayuwar Musulunci. To ina da tambayoyi da dama. Ban sani ba ko kin kalli wasu bidiyoyinsu, kamar inda suke fulle kawunan mutane, inda ake nuna su suna ƙona mutane da ransu. Wannan bai baki tsoro ba?
Akwai wani bidiyo wanda mayaƙan IS ke guntula hannun wani mutum don ya yi sata, amma bidiyon ƙungiyar IS na kashe mutane ba su da yawa.
To sai dai kuma ta ce da suka zo abin da suka gani ba haka suka yi tsammani ba.
Mun ga abubuwan tsoro a wajen. Idan na kwanta bacci, ina tunanin cewa za su zo cikin dare su ɗauke mai gidana da yarana su kashe su.
Iman ta haifi ɗanta a Raqqa, amma yanzu tana fatan ɗauke shi zuwa inda zai yi rayuwarsa nesa da ƙungiyar IS.
Shawarata ga duk wanda ke tunanin shiga ƙungiyar IS yanzu ita ce su yi wa kansu ƙiyamun laili, saboda idan ka mutu a cikin ƙungiyar ba za ka shiga aljanna ba.
Babu abin da waɗannan yaran suka sani yanzu in ban da rayuwa a ƙungiyar IS.
Kuma yanzu su da uwayensu sun makale tsakanin daular da suka tsere da kuma ƙasashensu na asali da mai yiwuwa ba za su so su dawo ba.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi mafi ƙarfi game da mummunan halin ƙaƙanikayi da jama'a suke ciki a ƙasar Yemen. Kusan kashi 80 cikin 100 na yaran ƙasar na buƙatar agajin gaggawa, sannan wasu miliyan 2 suna fama da matsananciyar tamowa. Bugu da ƙari, ƙasar na fuskantar barkewar cutar amai da gudawa. Kamfanin NNPC a Najeriya ya ce an kuɓutar da dukkanin masu aikin binciken mai 10 da mayaƙan Boko Haram suka sace. An yi wa masu aikin binciken man daga Jami'ar Maiduguri kwantan ɓauna ne kusa da ƙauyen Jibi a jihar Borno. Rundunar sojin ƙasar ta ce an kuma gano gawawwakin wasu sojoji tara da kuma farar hula guda. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya ce tashin hankalin da ke karuwa ya tilasta wa hukumomin bayar da agaji dakatar da aikace-aikacensu a garuruwa uku da suka haɗa da Bangasu da Kaga Bandoro da kuma Zemiyo. Wata ƙungiyar agaji ta ce janyewar hukumomin ya rage wa dubban ɗaruruwan mutane yawan abincin da suke ci, sannan ya raba su da wani tsarin kula da lafiya. To bukukuwan binne gawa da suka hada da raye-raye a yayin da ake ɗauke da akwatin gawar wasu muhimman sabgogi ne da akan yi don wato raka mamaci zuwa makwancinsa a Ghana a wata al'adar. Iyalai da dama sukan biya makudan kuɗaɗe domin a yi wa 'yan uwansu da suka mutu wannan hidima. Ga Yusuf Yakasai da ƙarin bayani.
Waɗannan maraya masu ɗaukar gawa ne a Ghana. Ga waɗanda danginsu suka mutu kuma suke son a riƙa cashewa yayin raka gawar. Waɗannan 'yan rawar sukan maida ɗaukar makara wani abin kallo.
I decided to add the choreography to it. So
Na yanke shawara ta ƙara salo iri-iri. Idan mutum ya zo wajenmu, mukan tambaye shi, kana son a yi shi ne sese-sese ko kuwa da armashi, ko kana son a ƙara raye-raye a ciki? Za su faɗi abin da suke so ne kawai, mu kuma sai mu yi musu.
To wa zai so irin wannan jana'iza?
These people, when they are taking your beloved one to
Waɗannan mutanen suna raye-raye lokacin da suke kai masoyinka makwancinsa. Don haka na yanke shawarar raka mahaifiyata kabarinta da raye-raye.
Benjamin ya sama wa matasa maza da mata sama da 100 aiki. Ya ce wannan ita ce hanyar da zai taimaka wajen rage rashin aiki. Hakanan kuma yana kashe kuɗi wajen sayan kayan da masu ɗaukar gawar ke sawa. Bikin jana'iza na da matuƙar muhimmanci a Ghana, kuma yayin da irin waɗannan maraya ke ƙara suna, yanzu iyalai da dama a ƙasar na binne danginsu da irin waɗannan bukukuwa.
To a fagen wasanni kuma, ƙara yawan ƙungiyoyin da ke fafatawa a gasar cin kofin nahiyar Afirka zuwa 24 ba zai shafi ingancin gasar ba, in ji wani jami'in hukumar ƙungiyar wato hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar wato CAF. A makon da ya gabata ne hukumar ƙwallon ƙafar ta CAF ta faɗaɗa gasar cin kofin nahiyar ta hanyar ƙara ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda takwas da kuma sauya lokacin gasar daga watan Janairu ko Fabrairu zuwa watan Yuni ko kuma Yuli. Amaju Pinnick ya ce nahiyar Afirka na da ƙasashe da yawa da ka iya karɓar bakuncin gasar cin kofin.
Ethiopia za ta iya, ƙasa ce mai son ƙwallon ƙafa. Angola suna da filayen wasanni kusan takwas. Me zai hana? Ko da Najeriya ma, babu shakka Najeriya za ta iya ɗaukar bakuncin gasar. 'Yan ƙasashe watakila biyar zuwa shidda a Afirka za su iya ɗaukar nauyin. Masar za ta iya. Me zai hana? Tunisia babu shakka. A shekara ta 2026, shekaru 9 kenan masu zuwa, na yi amanna kusan ƙasashe shidda ko bakwai za su iya ɗaukar bakuncin gasar.
To raunin da ya samu a gwiwar hannunsa ya sa zakaran wasan tennis har sau 12 Novak Djokovic ba zai iya ci gaba da wasa ba. Wannan matsala ta sa ɗan wasan na Serbia bai iya fafatawa da Tomas Berdych ba a wasan kota final na gasar Wimbledon a farkon wannan watan. Kuma yanzu ma ba zai kasance a gasar US Open ba da za a yi a watan gobe. To jama'a da masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.